Wulakanci. Kai, in ban yi ma wulakanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulakanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulakanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne?
Mai gida ya haka?
Ban sani ba, kina ina? Zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azzagabu? Layar kanzo?
Me kuma
Ba ki san azzagabu ba? In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu. Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wai bata maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulakanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
To idan mata ka ta yi laifi ne?
Kwarai kuwa.
Nan duka kake mata kamar wata akuya, naga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibun wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa. Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba. Sai dai ita ta tafi ta bar mu. Tunda zuwan ta gidan ka dinga mutunce mai ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta dake ni, yau kuma
Za ki rama ne? Za a'a.
Zan rama ba.
In rama za ki hemi faɗa.
A'a ni zan iya faɗa ne.
Wanda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hayan kwaɓe mu da ku da mutum in ya so in ga me za a yi. Kai
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi fa.
Ba zan sassauta Ba zan sassauta ba.
ba. Za ka yi kai ta faɗa.
Ai yanzu ba da mu za ka yi Sai ka je wurin
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
Ba da mu za ka zo kana faɗa.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
Wannan itacen.
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muka yi auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar iya. Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko? Zo ki tafi gida, sai ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Ni dai ni ina son.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Mai gida saki?
Na sake ku.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Mai gida haba da Allah, ai bai kai ga haka mai gida.
Kina so na?
Ni Kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan yi rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Ban na son. A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Mai gida ka yi haƙuri mana.
Kun kwana a gidan.
Mai gida dan Allah ka yi haƙuri.
Da kuma yafinki.
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Ƴaƴan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Ƴaƴan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan.
Ƴaƴa na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Mai gida mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min.
Na tona miki, na tona miki. Me kan kada, gidanku za ku yi yau. Me kan kwaɗo.
Da kanka Ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi. Wannan tukunyan ma.
Babu damuwa, tsufa ce. Na gode.
A ɗauke tukunya.
A'a ni wallahi kar ka min asarar tukunya baka saya ba.